Kalmar wala tutsi, la ɗin nan ma lamun nahayi ne. Tutsi fi'ili mudari'i ne da ya samu jazama saboda lam annahi. A nan tunda babu iltiqa'us sakinain sai aka ɗaure wala tutsi. Kullan nan kuma a ƙa'ida maf'ulun bihi mansubun ne wa huwa mudafun. Hallafin kuma mudafun ilaihi majrur. Mafhum? Tayyib, don haka wala tutsi, Annabi Muhammad kar ka yi biyayya. Ke ma kada ki yi biyayya, kai ma kada ka yi biyayya. Kulla hallafin, ga dukkan mutum mai yawan rantsuwa. Daga alhalaf ne rantsuwa. Hallafin ala wadani fa'alin, mutum mai yawan rantsuwa. Mahin kuma mutum wanda yake kaman walakantacce. Amma an ce mahin asali a shari'a sai a ce wanda bai san ciwon kansa ba. Shi yasa malamanmu na fiqihu suna bayani a cikin wurare da dama cewa ba siffa ce ta musulmi na kware yawan rantsuwa ba, ba siffa ba ce ta kware. Ya dace ya zama mun san ina za mu rantse. Shi yasa malaman balaga sukan ce lil mukhatab thalathu halat: imma an yakuna khaliyadh dhihn, wa imma an yakuna mutaraddidan, wa imma an yakuna munkiran. Abokin zance sai ka duba wani hali yake ga akwai bukatan a rantse ko kada a rantse. Kada ki sa ɗanki a gaba, wallahi tallahi da zan tafi ta'alim, wallahi tallahi ba haka ba ne, wallahi tallahi kaza. Ya dace mu iya gane ina ya dace a rantse, ina ne bai dace a rantse ba. Yawan rantsuwa yakan mai da mutum ya zama fasiki, kuma yakan sa mutum ya gagara sanin girman Allah, saboda girman Allah, sunan Allah babba ne. Kada mu mai da shi abun wasa da za mu yi ta yi, har ma shaidan ya sa mutum ya rantse a wurin da ma bai tuna ba, kuma abin da ya rantse ƙarya ne. Shi yasa ba a son yawan rantsuwa, kuma siffa ce a mafiya yawa ta marasa gaskiya, ba a koda yaushe ba, a mafiya yawa, ban ce koda yaushe ba. Suna da ɗabi'ar da ga wallahi tallahi, wallahi tallahi baka na rantse da Allah kaza, in kaza kaza kaza. To irin waɗannan abubuwan ba a so mu riƙa yi. In buƙata ta kama a rantse, abokin zancenka ya zama mutaraddid ne, iya kokwanton me zaka faɗa, kuma kana son gamsar da shi, ko kuma yana ƙin abin da zaka faɗa, zaka ce masa wallahi al'azim haka ne. In ya yarda da addinin kan ka ce wallahi al'azim, shikenan ya gamsu. So amma ala ayyi halin mu riƙa nisantan yawan rantsuwa, sai dai a wurin da rantsuwar muka san yinta ya fi rashin yinta. Zaki za a fahimta, ko za ka yi ka fahimta, ko kana so ka kora magana ne da take da mace, sai a ce na rantse da Allah, wallahi al'azim, ko tallahi ko billahi, duka rantsuwa ne. Mafhum? Ko ana iya cewa wa rabbil ka'aba, na rantse da mahaliccin ka'aba. Mafhum? Tayyib. So amma mu kiyaye kulla hallafin, mai yawan rantsuwa. Ba a hana rantsuwa ba inda buƙata, amma kada mu zama masu yawan rantsuwa a tali. Mu hana yara yawan rantsuwa. In suka saba da rantsuwa za su riƙa yin ta akan ƙarya. In suka fara yin ta akan ƙarya, to girman Allah a zukatansu zai gushe. Ya dace mu kiyaye kar mu jawo sunan Allah cikin al'amari, sai al'amari mai matuƙar muhimmanci da ya dace a jawo sunan Allah ɗin subhanahu wa ta'ala.